Kun ga shalelan sunna, an haife ta a sunna, a gidan sunna, ta rayu gidan sunna, an aurar da ita gidan sunna, ta kwankwaɗi sunna, ta ɗabbaka sunna, ta koyar da sunna, har ta zamo shugabar Nisa'us Sunna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, 'yan uwa mata da muka haɗu a wannan masallaci, ina fara mana da gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya nufi haɗuwanmu a wannan safiya ta Lahadi, 3 ga watan Rabi'u Thani, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda shine daidai ga 6 ga watan 10 ko shekara ta 2024 miladiya. A wannan masallaci na Sheikh Jafar Mahmud Adam da ke garin Potiskum, jihar Yobe. Kamar yadda kuma nake maraba a karo na biyu, ni ma in bi sahun 'yan uwana da suka gabace ni a magana na daga shugabannin ƙungiyoyi daban-daban, kamar yadda aka shaida, na mata na da'awa daga wannan jiha mai albarka, Yobe State, da muka haɗu a wannan masallaci domin shaida wannan muhimmin taro na kafa ƙungiya ta Nisa'us Sunna ƙarƙashin jagorancin Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a nan reshen ƙaramar hukumar Potiskum a jihar Yobe. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da dukkan sunayensa kyawawa da siffofinsa tsarkaka da ya sanya albarka a cikin wannan taro, kuma waɗannan jagorori da aka samar, Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da su akan abin da yake na daidai, ya seta su akan abin da yake na daidai, ya haɗa zukatansu akan abin da yake na daidai. Allah kuma ya shige mana gaba baki ɗaya, ya azurta mu da ikhlasi a cikin ayyukanmu. Zan fara da wani ɗan tambihi, ba don komai ba sai don wani lokaci wani abun idan ya wuce gaɓar shi sai ka ga bayani akan shi yana ɗan zamowa, kafin ya riski kowa zai ɗan yi wahala. Malama cikin gabatarwa ta ce ga Amira ta National ta Nisa'u. Alal haƙiƙa ni Amira ta Kano State ce. Har yanzu a matakin ƙasa jagororinmu ba su cire shugabanci na abin da ya shafi ƙasa ba tukunna. Da haka kun ga ba za mu yi musu, me ake cewa, riga malam masallaci ko? Yawwa, da haka ni dai ina nan a matsayina na Amira ta Kano State, amma kuma 'yar uwarku ce a Musulunci, kuma ban yi tsammanin kaɗai Nisa'us Sunna dama ita ce ta fara haɗa mu ba. Kamar yadda malama ta faɗa, dama garin Potiskum gida ne, na zo na kuma zuwa, kuma kuna cikin mutanen da nake ƙaunar su a cikin zuciyata. Da haka tafiyar dama ana yin ta kuma ana kan yin ta, kuma muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa rakiyar alkhairi ta yi nisa. Kamar yadda sanarwa ta riga da ta gabata, maudu'in da za a tattauna a kai shine da'awar mata a Musulunci, ƙalubale da hanyoyin samun nasara. Alal haƙiƙa lokaci ya riga da ya sha kanmu sosai, kasancewa duk sanda za a yi muhadara irin wannan a masallaci, lokacin ta takaitacce ne saboda yanayi na lokacin sallah. Maudu'i ne mai faɗin gaske, sai dai ina roƙon Allah ya taimake ni ya bani ikon tattaro ɗan abun da zai zamanto ya amfane mu. Abu na farko da ya kamata mu lura da shi a gaɓar taken da aka yi mawa zaman, da'awar mata a Musulunci. Menene da'awa? Duk sanda aka ce da'awa a yaren Larabci, domin kalma ce da asalinta ba Hausa bace ba, kalma ce ta yaren Larabci. In an ce da'awa, ana nufin kira izuwa ga wani abu, kira izuwa ga wata manufa da ake so a cimma ta. Manufan nan ta zahiri ce da ido ka iya gani, ko kuma a aikace ne za a yi ta. Kira izuwa ga ƙudire wani abu na alkhairi ne ko na sharri a cikin zuciya. Kira ga izuwa ga taron mutane su haɗu akan cimma wani abu da ake so a cimma, na alkhairi ne ko na sharri. Wannan shine da'awa a yaren Larabci. Shi sa Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗa a cikin Alƙur'ani: "Ula'ika yad'una ila an-nar, wallahu yad'u ila al-jannati wal maghfirati bi idni." Allah da ya mana labarin wasu mutane waɗanda suke ga ɗabi'unsu, ga halayensu munana, ga abin da suke aikatawa na muni, sai ce waɗancan kan abin da suke kira shine a zo a tafi wuta.
Saboda ba su kira mutane zuwa ga hanyar Allah ba, ba su kira mutane zuwa ga kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki ba, ba su kira mutane zuwa ga abin da yake na alkhairi ba. Sai Allah ya ce, "Wallahu yad'u ila aljannati wal maghfirati bi idnihi." Abin da Allah Maɗaukakin sarki yake kira zuwa gare shi, kuma ya aiko manzanni su kira mutanensu zuwa gare shi, kuma sannan ya gadar da bayan manzanni malamai waɗanda suke masu kira zuwa ga wannan abun, shine mai neman rahamar Allah Maɗaukakin sarki, rabauta da aljannarsa, samun gafararsa, wanda duka wannan yana aukuwa ne ko yana wanzuwa ne bisa huwacewa da izinin Allah Maɗaukakin sarki. Da haka shi a nan sai mu fahimci da'awa kala biyu ce: kira izuwa ga sharri da kuma kira izuwa ga me? Izuwa ga abin da yake na alkhairi. In aka ce da'awa mu a musulunci, saboda mun san cewa addinin musulunci addini ne da ya tara duk wasu abubuwa na alkhairi. Da haka duk sanda za a ce kira na addinin musulunci, to ana magana akan kira zuwa ga shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah Maɗaukakin sarki, shi shi kaɗai tal tilo, ba tare da an haɗa shi da kini ko wani abokin tarayya a cikin bauta masa ba. A yadda cewa shi isasshe ne, buwayayye ne wanda ya cancanta a bauta mai. A yadda cewa shi ne mai ƙaddarawa, shi ne mai hukuntawa. A yadda cewa duk abin da ya hukunta za a bi shi sau da ƙafa cikin abin da yake ya tabbata na saƙo da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko fiyayyen halitta annabinmu annabin rahma sallallahu alaihi wasallama da shi. Dalili na shari'a ya tabbatar da wannan abu, wanda wannan dalili na shari'a shi yake gadar da cewa daidaitaccen hankali ya anshi wannan abun cikin yadda da sallamawa akan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko manzansa da shi. Don haka da'awa a yaren addinin musulunci, wanda duk sanda aka ce da'awa mu abin da yake fara zuwa kanmu kenan. Galibi mukan manta da cewa akwai da'awa ta sharri. Da'awa ta alkhairi din ita ce a kira izuwa ga hanyar Allah Maɗaukakin sarki. Hanyar Allah kuma, kamar yadda muka sani, guda ɗaya ce tal tilo, babu ta biyunta. Amma hanyoyin da za a isa gare ta suna da yawa. In na ce hanyoyi, ba ina nufin wani zai yi mummunan abu ya iske wa hanyar Allah ba, a'a. Alkhairan da suke cikin hanyar Allah Maɗaukakin sarki suna da yawa. Hanyoyin da za a bi gurin kiran mutane zuwa ga kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki suna da yawa. Dabarun da za a bi wurin kiran mutane zuwa ga hanyar Allah Maɗaukakin sarki suna da yawa. Da haka shi yasa cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya fifita al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da shi shine kasantuwarta al'umma ce wadda take izuwa ga alkhairi, kira izuwa ga alkhairi. Al'umma ce wadda ba wai tana ni idan na tsira wani na ya ƙarata ba, a'a, al'umma ce da kullum abin da yake rabauta to za ta kira mutanenta izuwa kai. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Kun kasance mafi alkhairin al'umma saboda me? Saboda kuna kiran mutane zuwa ga abin da yake ma'arufi, kyakkyawan aiki, kuma kuna hana mutane abin da yake sunan shi munkari, abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hana, abin da Allah baya so, abin da addini bai yarda da shi ba. Ma'ana ba ku zamo addini ko mutane waɗanda suke bin addinin da kowa kawai kaɗai kansa ya sani ba. Shi yasa malamai suka ce idan aka kalli da'awa a matsayin ana so a cire mata hukunci na menene hukuncin yin da'awa, me hukuncin kiran mutane zuwa ga abin da yake alkhairi, al-Imam Ibn Kathir rahmatullahi alaihi da yake tafsirin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, "Wal takun minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ula'ika humul muflihun," ya ce wannan yana nuna mana kenan ashe kira zuwa ga abin da yake na addinin Allah, kiran mutane zuwa ga alkhairi wajibi ne akan musulmi. Ma'ana musulmi idan ya rabauta ba zai ce ni shi kenan ruwa ta sha ba, wajibi ne ya ƙoƙarin sadar da wannan alkhairin ga waninsa. Wajibi ne ya ƙoƙarin kiran mutane zuwa ga kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki. Sai dai kawai abin da ake cewa shine nau'in wajibi ne na idan wani sashi na al'umma suka tashi suka yi shi, to zai iya faɗuwa akan wani sashi. Nau'i ne wanda idan a nan gurin mun ga mummunan abu ya auku, ɗaya a cikin mu ta tashi ta yi, to ta ɗauke mana nauyin, ba sai mun tashi gabaki ɗaya mun yi wannan abun guda ɗayan nan tilo da muka gani ba. Amma kuma aiki ne wanda yana kan ɗaiɗaikunmu a duk irin inda muka samu kanmu, kuma a irin damammakin da muka samu. So tari mutane mukan yi tunanin da'awa kaɗai ta taƙaita ne akan zama akan kujerar tunatarwa da wa'azi, wannan ita kaɗai ce da'awa. Da'awa tana da faɗi, tana da ƙofofi da yawa, tana da fuskoki daban-daban wanda za mu ba da gudunmawa a ciki, kamar yadda nan gaba kaɗan za mu ji a cikin bayani.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Wannan ya nuna ashe kowa idan ya ga mummunan abu ana so ya kawo gyara. Ya ce duk wanda ya ga wani mummunan abu to ya ƙoƙari ya canja wannan abun da ya gani mummuna na rashin kyautawa da ake yi, abun nan da yake haramun a addinance, abin nan da Allah da manzansa ba sa so, to ya ƙoƙarin canja shi da hannunsa. Idan bai samu dama ba, babu wajahin da zai iya canjawa da hannunsa, ƙarfinsa bai kai ya canja da hannu ba, to kar kai ɗage. Sai aka ce fa bilisanihi, ka yi da bakinka, ka isar, ka faɗa, ka fita. Idan maganar ma abun ya gagara, baka da sautin da zaka faɗa ya isa, ko kuma ko ka faɗa ba zai yi tasiri ba, sai ma ya ƙara dama al'amarin, ya ƙara duncaɓewa, to ka ƙyamaci abun a cikin zuciyarka. Wannan shine mafi mataki na ƙasa da zaka tabbatar da imaninka a daidai irin wannan bigire ɗin da ka samu kanka. Da haka abin da nake so in fita da shi a wannan gabar da ni da ku baki ɗaya shine mu sani cewa da'awa ba wai aikin su malama ba ne kaɗai yanzu da aka kafa su a matsayin jagororin Nisa'u Sunna. Da'awa tana kan ɗaiɗaikunmu ta fuskar duk sanda muka ga wani abu da muke da sani akan shi a addinance cewa wannan abun mummuna ne, to mu yi ƙoƙarin mu kawo gyara a kansa. Duk sanda muka ga wata dama da za mu isar da saƙon Allah Maɗaukakin Sarki, to mu yi ƙoƙari mu isar da wannan saƙon a aikace ne, a magance ne, a yaya ne, gwargwadon yadda muka samu dama. Fattaqullaha mastata'tum, ka kiyaye dokokin Allah gwargwadon yadda ka samu dama akan wannan. In kuma aka juyo ɓangare na biyu ko gabar magana ta biyu da nake so mu samu fahimta akan ta shine, to menene ra'ayinku, me fahimtar ku idan an ce da'awa? Shin ana nufin kaɗai waɗannan nassoshi da suka yi magana, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah, ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر، من رأى منكم منكرا؟ Duka wannan kaɗai ana nufin maza ne ko ana nufin maza da mata? Wannan yana cikin ƙalubale mafi girma da galibi yanzu da'awar mata take samu. Wasu sukan soki abin, sukan ce ai duk nassoshi galibi da suka zo magana akan abin da ya shafi da'awa da maza aka yi magana, ba ai da mata. Me yasa za a ce mata su zo su yi da'awa? To a nan sai mu ce da su, galibin nassoshi na Alƙur'ani sukan zo a ɗabi'ar magana na namiji, kuma ana nufin namiji da mace. Ana cire mata ne a cikin irin wannan gamamman dalilan idan sun zo, idan har an samu wata hujja mai ƙarfi wadda ta nuna babu mata a ciki. A kuma daidai irin wannan bigiran ba a samu wani dalili wanda yake ya tsame mata ya ce banda su a kira zuwa ga addinin Allah ba. Kai sai ma mu ce da su, ina kuke da ayar da Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar? Allah Maɗaukakin Sarki ya ce muminai maza da muminai na mata sashin su yana jibintar sashi, sun kasance suna umarni da kyakkyawa kuma suna hani da mummuna. Wannan aya ƙarara ta fito ta nuna yadda addinin Musulunci ya ba mawa mata dama na cewa su ma su isar da saƙon Allah Maɗaukakin Sarki, sai dai ya rage da cewa ita mace har kullum galibi takan zo da wasu abubuwa na musamman saboda kasancewarta ta musamman a cikin addinin Musulunci. Takan samu ƙarin hukunce-hukunce da ƙa'idoji da za su ƙayyade ta a wasu fuskoki ba kamar namiji yadda yake shi a irin yanayinsa da irin dokokin da Allah Maɗaukakin Sarki yake kafa masa ba. Amma asalin kasantuwar hukuncin cewa mace tana da damar da za ta yi da'awa a addinin Musulunci, wannan abu ne tabbatacce, kuma ayoyi na Alƙur'ani da Sunna sun nuna mana haka ƙarara. Tasirin da'awar mata zuwa ga kira ga hanyar Allah Maɗaukakin Sarki tasiri ne da hankali ba zai iya inkarinsa ba, sai dai kawai son zuciya wani lokaci ya murƙushe shi. Tasiri ne da ba za ka iya rufe idon ka ƙememe ka kore sa ba, sai dai ka ce wataƙila gashi amma ga wasu illoli da nake gani a gefe, wanda shi kuma samuwar wannan illolin baya rusa asalin alkhairin da za a iya samu, baya rusa asalin tasirin da macen za ta iya yi, baya nuna rushe rawa da gudunmuwar da mace ɗin za ta bayar. Kamar yadda na faɗa, idan an ce da'awa, kar mu dinga taƙaice tunaninmu akan kaɗai zallan wa'azi. Idan muka bi tarihi kafin ma wannan al'ummar ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu koma baya-baya mu ga irin yadda na jajirtattun mata nagartattu suka ba da gudunmuwa ta fiskoki daban-daban na abin da ya shafi da'awa da kafuwarta. Sara alaiha salatu wassalam, matar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam.
Yana daga cikin rawar da ta taka da gudunmawar da ta taka, wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ta kasance mana wani hoto madubi da za mu dinga kallon rayuwarmu a shi, irin yadda ta taimaki mijinta akan abin da ya shafi da'awa. Ta tsaya da shi lokacin da yake kira zuwa ga addinin Allah, ta yi kyakkyawar zamantakewar aure da shi, ta yi masa hidima, ta kare amanarsa, ta zamanto masa mace wadda take mai taimakon mijinta akan abin da ya sa a gaba. Wannan ba kwa tsammanin gudunmuwa ce da mace za ta iya bawa da'awa? Mu gangaro mu zo imra'atu Fir'aun da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu labari akan ta, Asiya, wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya lissafa ta a cikin mataye guda huɗu waɗanda sha'aninsu ya kamala, suka zamanto masu girman sha'ani, masu babban matsayi. Mace wadda take mai haƙuri, wadda take mai juriya, wadda take mai hangen nesa, kuma mai imani ga Allah Maɗaukakin Sarki. Mu kalli gudunmawar da ta ba wa abin da ya shafi da'awa lokacin da ta zamanto Allah ya sanya ta sila gurin tseratar da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Ta zamanto mai kariya a lokacin da aka so a halakar da shi, kamar yadda har lokacin da da'awarsa ta bayyana bata kyamace shi ba, bata guje shi ba, bata zamanto cikin masu cutar da shi ba, ta kasance cikin waɗanda suka yi imani da shi, wanda la shakka wannan imani da ta yi da shi da yadda da ta yi da hanyarsa zai taimake shi a fannin ƙarfafar da'awarsa a tsakanin 'yan uwanta mata da ma maza ɗin karan kansu. Banda Allah ya rubuta, ya hukunta, ya ƙaddara cewa Fir'auna ba zai yi imani ba, irin da'awar da ta dinga yi ma wa mijinta, to da ba mu san iya girman tasirin da wannan abin zai yi a wannan lokacin ba. Wannan da'awa ce ko ba da'awa ba ce ba? Da'awa ce. Mu gangaro mu zo al'umma Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, mu ga irin gudunmuwar da Nana Khadija radiyallahu anha ta bayar a farkon kafuwan musulunci. Ta yadda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da mutane suka ƙaryata shi. Yadda ba wai sai da aka maimaita aka maimaita ba, tun a karan farko da ya zo da shi ta yadda. Ya zo da cewa ga abin da ya gani, bata ƙaryata shi ba, ta firgita shi ba, ta taimake shi akan abin da yake akai. Ta zamanto mishi mace wadda ba wai na koma kai kana gefe ni ina gefe ba. Ta ji a zuciyarta cewa a aikace ta tabbatar da cewa abin da ya shafi mijinta ya shafe ta, abin da mijinta yake so ya cimma ita ma ya shafe ta. Da haka sai ta yi amfani da jikinta, ta yi amfani da hankalinta, ta yi amfani da aljihunta gurin taimakon da'awar musulunci. Wannan ba kwa ganin cewa da'awa ce? Da'awa ce. Mu zo kan Nana Aisha radiyallahu anha wa ardaha, masoyiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu ga irin rawar da gudunmawar da ta bayar akan abin da ya shafi hifdhus sunna, hakaito meye yake na rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, rawaito hadisai daga gare shi, har ta zamanto ɗaya daga cikin mazaje guda bakwai wanda suka fi kowa riwayar hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita kaɗai tallin tal. Bayan manzo Allah ya yi wafati, ɗaya daga cikin sahabbai yake cewa mun kasance idan wani abu ya cakuɗe mana, aka samu saɓani akan wata matsala, ko ana neman sani akan wata matsala, ba a samu wanda ya sani a cikin mu, muna ɗaukan kayan makacokan mu je gaban Nana Aisha radiyallahu anha mu tambaye ta menene hukuncin kaza, kuma ta faɗa musu. Wannan da'awa ce ko ba da'awa ba? Mu ɗan koma da baya mu yi misali da Asma radiyallahu anha, ‘yar uwar Nana Aisha. Na kawo ta ne a nan saboda bai dace in fara kiranta ban kirawo su ba, amma gudunmuwarta ita ma tana can a farko lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da mahaifinsa Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu za su yi hijira zuwa garin Madina. Suka ɓuya a wannan kogo na tsawon kwanaki 3 idan ban mance ba. Nana Asma ita ce wadda ta sai da rayuwarta, take ɗaukan abin da ya shafi abubuwa na bukatu na rayuwa da suke buƙata, abinci da abin sha da sauransu, take hawa wannan kogo tana zuwa ta je ta kai musu. Lokacin da aka zo bincikar ina manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake a cikin gidansa, idan ban mance ba, ɗaya daga cikin kafirai a lokacin, Abu Jahal, da ya zo ya tambaye ta ina mahaifinki, ta ce ban san inda yake ba. Da ya mare ta, mai ruwa ya ce har sai da ɗan kunnen ta ya tsinke saboda tsananin dukan da ya kai mata. Amma bata tora asirin manzo Allah da mahaifinta ba, ta kame bakinta ta yi shiru. Ita ce mai tanada musu abin da za su yi guzuri da shi a wannan doguwar tafiya da za su yi daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya kai har ta samu taken suna Zatin Nitaqain, saboda yadda ta haɗa musu abinci a cikin buhu ta zo take so ta ɗaure, abun bai ɗauri ba, sai ta yagi zanin jikinta ta ƙulle shi, ta ƙulle, ta kai abincin da aka yi hijira da shi. Wannan da'awa ce ko ba da'awa ba? Ashe abin da nake so in gaya mana, fannonin da'awa yana da yawa. Hanyoyin da ku mata, ko in ce mu mata, za mu ba da gudunmuwa abin da ya shafi da'awa da gyaruwar al'umma yana da yawa. Wannan ba mu gangaro mun zo mu ce bari mu bincika cikin sahabbai mata mu gani ba.
Yaya akwai matan da suke koyar da karatu? Akwai Ashifa, wadda manzo Allah ya ce mata, zo ki koya ma wa Hafsa karatu da rubutu, kuma ta zo take koya mata. Ba mu zo kan matan da ake fita da su jihadi su zamanto suna tantuna, ma'ana suna cikin kaimomi da aka tanada, masana lafiya ba ne ba su da idan abu ya faru ake ɗauko marasa lafiya a kawo su, su ne suke musu jinya, suke haɗa musu magani ba. Ba mu zo magana akan gangarowa bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, irin zakakuran iyayen nan mata da aka samu wanda suka zamanto dalilin samuwar manyan maluma na addini wanda har yau duniyar musulunci take alfahari da su ba. Bibi labarin manyan malaman nan irin su Imamul Bukhari, irin su Imamu Shafi'i, irin su wane, irin su wane, ku ga irin yadda iyayensu mata suka taka rawa ta musamman gurin kafuwarsu da samuwarsu. A shekar mu ɗauka da'awa fiska ɗaya ce, aiki ne mai yawan gaske, dama ce mai faɗin gaske. Kowace mace tana da damar da za ta yi wannan da'awa zuwa ga abin da yake na alkhairi. To amma fa mu sani, idan har kin zaɓi layin da zaki zo ki ce qala Allahu qala Rasul a cikin mutane, idan har kin zaɓi layin ki zamanto malamar islamiyya, kin zaɓi layin ki kasance mai yin da'awa a tsakankanin ƴan uwanki mata ta yadda zaki hau turmi ki wa'azi mata su taru su saurare ki, to ba za ki yi da ka ba. Akwai wasu siffofi da wasu ƙa'idoji da ake buƙatar a ga wannan mata mai wannan da'awa ta ci. Domin idan ya zamanto baki cika waɗannan siffofin ba ko baki samu gwargwadon rabanki a ciki ba, to wannan abin da kika sa a gaba ba za ki same shi yadda kike so ba. Abu na farko cikin siffofin da ake son mace mai da'awa ta siffanta da su shine ya zamanto tana da'awa ne da ilimi ba da jahilci ba. Alimatun bima tad'u ilayhi, ta zamanto mai sani ce akan abin da take zuwa kira zuwa gare shi. Kar ki zamanto mai ci da ƙarfi, mai sa kanki a rintsin da ba za ki iya fidda kanki ba. Abin da kika sani ki faɗa, wanda baki sani ba ki shiru. Allahu wa rasuluhu a'lam, ba faɗuwa bace ba. Abin da aka ce miki wance ce wani abu akai baki sani ba, ban sani ba, ba tabo bace ba illa bace ba a gurin masu hankali, domin babu wanda yake ahata bi kulli shay'in ilma sai Allah madaukakin sarki. Da haka ki zamanto mai neman ilimi. In ji wai an ce da'awa sai da dawa ko, to ai dawar da'awa ita ce ilimi. Duk wanda bai da ilimi ba zai iya yin abin da ake buƙata a samu a gare shi da ɓangaren da'awa ba, bal ma zai iya shiga harkar da'awar ya zamanto barna yake yi a ciki, ba alkhairi yake haifarwa ba. Saboda duk sanda ba za ka iya kare manufofin da addini ya tabbatar da su ba, ba za ki iya bayani akan hukunce-hukuncen da ya kamata a ce kin yi wannan bayanin a daidai wannan gabar ba, to za ki iya cuta mawa addini. Duk sanda za ki magana bisa jahilci akan abin da baki sani ba, ke kina ganin faɗuwa ne ki ce baki sani ba, ki yi ci da ƙarfi, ki faɗi abin da zai iya zamantowa kuskure ne, wannan ba taimakon addini kika yi ba. Bittali ke ma kin jefa kanki a cikin halaka. Da haka duk abin da zaki ya zamanto kina da ilimi akan shi. Wai Larabawa sun ce wai faqidu shay'i la yu'tihi, wanda bai da abu bai iya ba da shi. Baki da karatun wannan matsalar, wannan gabar, wannan bigiran, ta yaya zaki ba da shi? An taɓa yi dama makaho ya ja mutane makafi? Ba zai yiwu ba. Abin da ake so shi ɗan jagora ya zamo mai gani, to duk tarin makafin zai iya ce musu ku yi hagu, ku yi dama, ku biyo ni nan, saboda ya sani, kuma sai Allah ya sa a bi hanyar lafiya. Da haka ki zamanto mai neman ilimi. Kar kuma idan kin shiga babin an ce wance ke ce a shugaba kaza ta da'awa, ko ke ce malama ta aji kaza, ko ke ce masu zuwa da'awar ƙauyen nan ko da'awar maguzawan nan kaza, shikenan sai ki ji kin zamo shekha allama, ba za ki makaranta ba, ba za ki gaban malami ba, kin yaye kanki. A'a, rayuwar ilimi bata san wannan ba. Ba a girma da neman ilimi, kuma ba a gama neman ilimi. Duk sanda kika ji kin ji a zuciyarki cewa ke fa yanzu kin wadatu da zuwa makaranta, kin wadatu da zuwa gaban malami ki tankwashe kafa ki sa littafi a gaban nan a ɗora miki karatu, kika ji a zuciyarki haka, to wallahi kin shiga musiba, shedan yayi galaba a kanki. Abin da ake so kullum kina bayarwa ke ma kina nema, kina bayarwa ke ma kina nema, kina bayarwa kina nema, to da wannan ne al'amarin zai ci gaba kamar yadda ake so. Abu na biyu shine ki kasance alqudwal hasana, kyakkyawan misali, kyakkyawan madubin da mata da dama za su kalle ki ki ce san barka da wance, wadda take ƙoƙarin sanya abin da take faɗa na ayyukan alkhairi da bin Allah da manzansa a cikin ayyukanta. Ba ita daban maganarta daban ba, wannan bata zamanto cikakkiyar mai da'awa ba. Abin da ake so shine gwargwadon dama ki ƙoƙarin kamanta abin da kike kira zuwa gare shi, ki ƙoƙarin kamanta alkhanan nasa bil birri wa tansawna anfusakum Wa antum tatluna alkitaba afala taqilun. Ya za ku kira mutane zuwa ga abin da yake albir, abin da yake na alkhairi, abin da yake bautar Allah, abin da yake koyarwa ta addini, abin da Allah da manzansa suke so, ayyuka nagartattu na ƙwarai, amma kuma ku ba za ku yi ba? Anya akwai hankali a cikin wannan aikin? Akwai hankali? Ki zamanto mai kira zuwa ga abu amma ke baki ba? A'a. Gwargwadon hali ki zamo alqudwal hasana, kyakkyawan misali, kyakkyawan abin kwatance, kyakkyawar abin kwaikwayo. To da wannan kikan samu ki tasiri watakila sama da yadda za ki tasiri zalla da kalmominki. Domin mutane za su fahimci da gaske kike yi, ba roman baka ba ne ba. Bai yiwuwa in zo in zauna a nan in yi ta balokoko ina mata ku ji tsoron Allah, idan biki ya tashi ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah. Kar za ki auren yaki ki ɗauko makaɗi, kar za ki auren yaki ki ɗauko DJ, kar za ki auren yaki ki bata ta yi shiga cikin tsaraici, kar kaza kar kaza. Kawai gobe kuma sai ku ga na kawo DJ a ƙofar gidana zan yi auren ya. Da Allah ko da ta ƙara mutunta magana ta, akwai da ta ce wannan da gaske take. Na rusa da'awa da nake yi da karan kaina, kuma in ban sani ba na yi wa harkar da'awar addini illa ta wannan fuska. Mutane wani lokaci fahimtar su daban take, akwai masu ƙaramar fahimta da za su yi mawa addini hukunci ko su yi mawa jama'a da yawa hukunci akan aikin mutum ɗaya. Watan ta tashi kawai ta ce da Allah ƙyale su waɗannan matan masu da'awar nan, wance da za ta yi bikin yarta kaza, shikenan an rusa ku. Ke kina can baki san nayi ba, ni ina nan ban san kin yi ba, amma duk ran da aka ga iri na a gurin sai an hukunci da aiki. Na taimaki da'awa? Ban taimake ta. Da haka mu yi ƙoƙari gwargwadon hali mu zamanto mutane ne mu waɗanda muna siffantuwa da abun da muke kira zuwa gare shi na alkhairi. Mu yi ƙoƙari mu kamanta daidai gwargwadon abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu dama. Kar ya zamanto abin da muke kira a kansa daban, sannan kuma abin da muke yi daban. Abu na gaba shine mu kasance masu ƙoƙarin siffantuwa da kyawawan halaye, kyawawan ɗabi'u. Addinin Musulunci gabaki ɗayansa ya ginu akan kyawawan halaye da kyakkyawar ɗabi'a. Shi yasa yana daga cikin take da Allah Maɗaukakin Sarki ya mawa manzansa, yabo wanda ya mishi da karan kansa jalla shanuhu cewa wa innaka la'ala khuluqin azim. Kai kam lallai tabbas kana kan kyawawan halaye, nagartattun halaye. Manzo Allah da kansa ya ce inna ma bu'ithu li utammima makarimal akhlaq. Sanu dai lallai ni an aiko ni ne domin in cike abun da yake na kyawawan halaye, kyawawan ɗabi'u, in zamanto na siffantu da su, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sai ya siffanta da haƙuri, ya siffanta da kawaici, ya siffanta da amana, ya siffanta da gaskiya, ya siffanta da tausasawa masu rangwame ko wanda suke cikin matsala ko wanda suke a ƙasa da shi, ya siffanta da ba waɗanda ya cancanci a ba su girma a irin tawazu irin nasa fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Idan kina dawa baki ƙoƙarin kwaikwaya daga irin halaye na fiyayyen halitta ba, baki ɗauke shi a matsayin hoto da zaki rataya wa zuciyarki da kullum zaki riƙa ƙoƙarin ɗauko ɗabi'u da halayensa kina ƙoƙarin kamantuwa da su ba, to zaki sha wahala. Lallai ana son mai da'awa ya siffanta da kyawawan halaye, ana so ya siffanta da kyawawan ɗabi'u, ana so ya siffanta da tausasan kalmomi, ana so ya siffanta da kyakkyawar mu'amala lokacin da ya zo yake mu'amala da mutane. Ana so ya siffanta da dabara da kaifin basira da tunani da tsayawa da bin al'amura sannu-sannu da ƙoƙarin shawara da ma'abotansa wanda ake wannan tafiya tare domin a cimma abin da ake so a cimma. Ba mutakabbiri mai girman kai mai jin idan na zo da tunani ni a matsayina na shugaba dole kowa ya bi, ko daidai ne ko ba daidai ba. Ba wanda shaidan yawa katutu a cikin zuciya da in na ba da shawara ana mitin ba a ɗauka ba zan ji haushi, zan ce ba zan ƙara yin magana ba tunda ba a ɗauki shawara ta ba. Ba haka ake son mai da'awa ba. Har kullum mai da'awa ana so ta kasance akan kyakkyawar ɗabi'a, kyautata wa 'yan uwanta zato. Ko da abin da za a yi ke baki ra'ayin shi 100%, jumhuri ya tafi akan a yi wannan abun, ki raka a yi tare da ke, amma ba ki ce duk abin da kike so ke dole za a yi shi ba. Kar ki zamanto masu mai raina mutane wanda kike musu da'awa kina ganin su a matsayin cewa dan su ba su sani ba, ke Allah Maɗaukakin Sarki ya sa kin sani, ki raina su ki tozarta su. Duk wannan bai cikin ɗabi'u da halaye da ake so mai da'awa ya kasance a kai. Abu na gaba a matsayinki na mai da'awa, ki siffanta da i'tidal, tsayawa tsaka-tsakiya, rashin wuce gona da iri da kuma rashin sakaci.
Addinin Musulunci addini ne da yake tsaka-tsakiya, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Addinin Musulunci galibi, ko in ce duk abin da ya zo da shi na hukunce-hukuncensa, in za mu karɓa da kyakkyawar zuciya da yalwataccen ƙirji, za mu fahimci cewa babu wuce gona da iri a ciki, kuma babu sakaci da sharholiya a ciki. Lokacin da kika zo kike yin da'awa, ki zamanto akan wannan ƙa'idar. Kar ki takura wa mutane, ki matsanta musu da kin je wa'azi kullun zaburarwa, razanarwa, ɗaga musu hankali, faɗa, hancini, hayaniya, ba za a karɓa da gare ki. Kuma kar ki zamanto kawai ke yar abiyar rima a sha kiɗa, in kika gani ana yi ke mari za ki bi, daidai ne ko ba daidai ba. Abin da suke so shi za ki gaya musu, ba haka ake son mai da'awa ba. Dole sai kin ciza, sai kin busa. Za ki yi ƙoƙarin ki tsaya tsaka-tsakiya kamar yadda take koyarwa ta addinin Musulunci, la ifrata wa la tafrit, ba wuce gona da iri, sannan kuma babu sakaci da banzatarwa. A matsayinki na mace wadda take mai da'awa, wallahi ki sani aiki ne ja a kanki. Kina buƙatar ƙwarewa da sanin ta kamata a ɓangaren tawazun, ƙoƙarin daidaita al'amuranki. Dama can kina da wajibinki na farko, miji, ‘ya'ya, gidanki, wa anti mas'ulatun anhu, kamar yadda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, za a tambaye ki akan wannan. Kuma yanzu kin ƙara shiga wani fagen dagan na musamman, sai kin zamanto very careful gurin daidaita waɗannan abubuwan guda biyu. So tari a nan gurin mukan kubce. Wata idan Allah Maɗaukakin Sarki ya zata akan layin da'awa, to gidanta kuma sai abin da hali yayi. Kullum tana waje, kullum waje ne a damuwarta, ɗalibanta ne a gabanta, me za ta koyar ne a gabanta, yau ta tafi wa'azi nan, gobe ta tafi can, jibi ta tafi nan, gata ta tafi nan, mijin ma ya zamo abin tausayi, marayan tsaye, ta bar shi, ta tafi aikin da'awa. Wannan ta yi daidai? Ba ta yi daidai ba. Kamar yadda wadda kuma take da abin bayarwar, Allah ya hore mata Alƙur'ani, ya ba ta fahimta na sunna, ya ba ta fahimta na addini, kuma ya ba ta harshen da za ta isar. Amma sai ta ce ni ba zan yi da'awa ba, ta kunshe kanta iliminta ita kaɗai a cikin gida. Wannan ta yi wa mutane adalci? Ba ta yi ba. Dole dai aiki ja ne a kanki, sai kin yi ƙoƙari kin samu tawazun, ki duba nan, ki duba nan, ki yi ƙoƙarin setawa a tsakaninsu. Ba abu ba ne wanda zai zo cikin sauƙi, lallai sai kin yi da gasken gaske. Da haka kar ki zamanto wadda take tozarta haƙƙi da nauye-nauyen iyalinta a kanta saboda al'amarin da'awa, kamar yadda kuma kar ki zamanto da kike yi ma wa al'umma rowar abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya baki na alkhairi wanda zaki iya sadar musu da shi saboda ki kafa hujja da wancan. Ki ƙoƙari ki tsaya tsaka-tsakiya, ki daidaita tsakanin al'amarin domin kowane ɓangare ki samu rabonki na alkhairi a kansa. Abu na gaba shine wadda duk take yin da'awa, to ya kamata fa ta sani ba wai ta samu lasisi ba ne ba na yin abin da ta ga dama, ƙulla alaƙa da waɗanda ta ga dama. In ta je saboda harkar wa'azi, za ta yi alaƙa da wancan namijin, za ta yi magana da wancan malamin, za ta yi da wannan, za ta yi wannan, ki zama wata ta ci barkatai. Ba inda aka ce ki haka. Kina da'awa, eh, kina da'awa. Lalura ta sa za ki magana da wani namijin ko za ki tattauna da shi akan wata matsala, to a yi gwargwadon iyaka, gwargwadon lalura, gwargwadon buƙata, banda wuce gona da iri. So tari wani lokaci mata masu da'awa sukan faɗa cikin wannan kuskuren, ƙulla alaƙoƙi da wasu mazan wanda baki da lalurar su. A'a, ba abin da ake so da ke ba kenan. Wannan ƙa'ida dai ta ke ɗin nan ki zamanto mai cikakken hijabi a wasu mazan. Wannan ƙa'ida dai ta cewa ba za ki ikhtilati da su ba, ma'ana ba za ki shiga cikin su kuna gogoriya ba. Wannan ƙa'ida ta cewa ba za ki keɓance ke da wani namiji a wani guri ba, wallahi tana nan akan ki bata sauka ba. Bar ma watakila a kanki yanzu a shaddu, saboda kin sani, kin haddace ayoyin, kin iya, kuma ke kike zama akan kujera ki gaya ma wasu, don haka dole a tambaye ki akai. Da haka wani lokaci mata mukan, in muka samu irin wasu damammaki ba mu iya ƙoƙarin daidaita al'amura ba, mukan yi zaƙewa wani lokaci. A ji tsoron Allah, a kiyaye wannan hakoki na addini, ko kina da'awa ko ba kya da'awa, Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya miki wasu ƙa'idoji da lallai dole ki yi ƙoƙari ki kiyaye waɗannan ƙa'idojin. Abu na gaba wanda cikin abubuwan da zan ja hankalin 'yan uwa masu da'awa a kai shine, lokacin da kike da'awarki, ya zamanto damuwarki su ne 'yan uwanki mata waɗanda suke gabanki. Ba wai ina nufin cewa ba za ki sadar da alkhairi ga maza ba, sai dai a irin rayuwar da muke ciki yanzu, ke baki da lalurar ki wa maza wa'azi, ko kina da ita? Kina da lalurar yi wa maza wa'azi? Baki da ita. Ba nan kuma ba, saboda malamai maza ma da suka ninninka adadin mata masu yin da'awa, suka ninninka adadin mata masu koyarwa. Ke ɗin nan ke zaki faɗi naki ya isa, da haka ke ki ji da abin da yake gabanki.
Ki ji da 'yan uwanki mata lokacin da kika zo kike da'awa, su ne manufarki, su ne target ɗinki, su ne damuwarki, kuma su kika sa a gaba. Abin da ya shafe su, su shine ya dame ki. Matsalolin da suka shafi 'yan uwanki mata su za su dame ki. Ba mu gama aikin mu ba ku je ku dinga rakito mana na waɗansu. A'a, 'yan uwanmu mata mu su ne a gaban mu. Me za mu yi ya zamanto mun wayarwa da junan mu kai? Me za mu ya zamanto mun samu fahimta akan matsaloli na addini? Me za mu ya zamanto mun samu fahimta na yaya ne hanyoyin da za mu bi rayuwar mu ta inganta, zaman auratayyar mu ya inganta, tarbiyyar 'ya'yanmu ta inganta, mu'amalolin mu su inganta? Wannan shine abin da ya dame mu, ba abin da ya shafi wani ɓangaren ba. Wannan masu ɗaukan wannan ɓangaren suna ɗauka. Abu na gaba, a matsayinki na mai da'awa, ki iya bakin ƙoƙarinki, kar ki bari lokacin da kika kai wani mataki na abin da ya shafi ilimi da sani da kike da shi a matsayinki na mace, ya sa idan Allah ya sa mijinki da kike aure ba irin layin ku ɗaya ba, ki dinga jin cewa kin fi shi. Wannan yana cikin matsaloli da mata masu da'awa, wallahi in ba a yi da gaske ba, da dama suna faɗawa. Saboda idan aka riga aka sha bamban, ke ɗalibar ilimi ce, ke 'yar islamiyya ce, mijinki wataƙila ɗan kasuwa ne ko ɗan boko ne ko ɗan kaza, ba layin ku ɗaya ba, kun riga kun sha bamban a nan. Sai ki zo kina zuwa islamiyya, kina karatu, kin haddace Alƙur'ani, kin sauke littattafai, kin yi kaza, sai ki dinga ganin wani ɗan raini raini ko wani ɗan a'a, ba wannan labarin. Qiwamarsa tana nan a matsayinsa da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora shi jagora a kanki. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al-mar'ata an tasjuda li zawjiha min 'izami haqqihi 'alayha. Da zan yi mawa wani umarni da ya ma wani sujjada, ya ce da na umarci mace ta yi mawa mijinta sujjada saboda girman hakkin shi da yake a kanta. Da haka yana nan jagora, yana nan mai wannan girman matsayin da ake so ki bashi mutuntawa da darajtawa ta koli. Yana nan a matsayin jagoranki. Ba za ki dinga yin gaba gadi ba tare da kin sanar da shi ba, saboda kina ganin ke kin zamo sheha allama, saboda kin tara ɗalibai, saboda kina da makaranta, saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza. Mijinki har abada yana nan a matsayin shi na mijinki. Siffantuwa daga cikin abin da zai taimake ki ya miki jagoranci. Wannan kaɗan kenan daga cikin sifofi da ya kamata a ce mata masu da'awa su yi ƙoƙarin su siffantu da su domin samun abin da ake so su siffanta su samar na tasiri a cikin tsakanin 'yan uwansu mata. Da'awa da muke gani, wallahi ba ƙaramin aiki ba ne ba, ba ƙaramin aiki ba ne wanda yake ƙunshe da falala mai yawan gaske. Ya ishi aikin da'awa falala cewa kasantuwarka ka zamanto mai kira izuwa ga alkhairi ko mai nuni izuwa ga alkhairi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi wanda Imam Muslim ya rawaito, yake cewa man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ili. Duk wanda ya nuni zuwa ga wani aiki na alkhairi, ya ce mutane ku zo idan kuka yi sallah kaza, gashi manzo Allah ya ce za a samu lada kaza. Ki zo ki aikata wannan aiki kaza, za ki samu lada kaza. Ki bar wannan abun mummuna ne, in kika aikata shi akwai sabawa Allah madaukakin sarki. Zamanto kina yi wa mutane wannan, manzo Allah ya ce za ka samu lada kwatankwacin ladan wanda ya aikata wannan alkhairi. Ashe idan kina so ki sa asalin hannun jari a rayuwarki ta lahira, kun san hannun jari ko da ake siya a kamfaninnika ko? Kina daga zaune ana can ana juya dukiyar, ana turo miki alert ɗin balance ɗin abin da aka samu na riba. To ga hannun jarin lahira da zaki yi wa kanki, ki kira mutane zuwa ga aikata wani abu na alkhairi. Sun aikata wannan abun yanzu, sun aikata gobe, sun aikata jibi, sun aikata gata. Kina raye ba kya raye, kina da ladan su matuƙar kin kira su ne zuwa ga wannan alkhairi. Akwai alkhairin da ya kai wannan? Akwai alkhairin da zaki ture wannan kadai ya ishi ƙoƙarin wayarwa da ƴan uwanmu mata kai akan abin da ya shafi addini da rayuwa, ya zamanto mana abin da zai kwaɗaitar da mu, zai ja mu zuwa ga wannan. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki yana riɓanya ladansa ga wanda ya ga dama, yana riɓanya shi kuma adadin da ya ga dama. Ladan koyarwa mutane zuwa ga abin da yake na alkhairi ya zo a cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa Allah Maɗaukakin Sarki da mala'ikunsa yusalluna, suna yin salati ala muallimin nasi alkhair, ga wanda yake koyar da mutane alkhairi. Ma'ana Allah da mala'ikunsa, kai ba ma wannan bai ce da wanda suke sammai da wanda suke ƙasai, hatta namlatu fi hijriha, har daidai da menene namla, subhana, tururuwa da take a cikin raminta, har ita karan kanta, ya ce wa hatta alhitan fil bahr, Har daidai da ƙaton kifi ɗin nan wanda yake cikin teku suna yin salati ga wanda yake koyar da mutane alkhairi. Suna yabansa, suna nema masa gafara, suna nema masa jin kai a gurin Allah Maɗaukakin sarki, suna mai fata na alkhairi. Da Allah wannan kaɗai bai isa falala ba? Ya isa falala. Ya ishe ki falala a abin da ya shafi harkar da'awa ya zamanto kin kasance cikin turaku da Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da alkhairi a cikin al'umma saboda shi. Mun ji waltakum minkum umma, mun ji kuntum khaira umma, ke ki zamanto makamashi ce ta tabbatar da wannan alkhairin. Wannan ba falala ba ne ba? Falala ne. Ya ishe ki falala a cikin harkar ki ta da'awa da kiran mutane zuwa ga alkhairi cewa kina furta daɗaɗan kalmomi, domin babu wasu daddaɗan kalma da za a furtawa ɗan adam wanda ya fi kiran wannan mutum zuwa ga abin da zai daidaita alaƙarsa da Allah Maɗaukakin sarki. Babu wata kalma daddaɗa da za a gaya ma mutum sama da a kira shi zuwa ga abin da yake rabauta ne da alkhairin duniya da lahira. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce alkalimatu tayyibatu sadaqa, daddaɗar kalma da zaki yi sadaka ce. Ashe in kika furta wa mutane wannan alkhairin kamar kin yi musu sadaka ne. Manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi ingantacce wanda Imam Bukhari ya rawaito yake cewa innal abda la yatakallamu bil kalimati min ridwanillahi la yulqi laha balan yarfa'uhu biha darajat, yarfa'uhu Allahu biha darajat. Dan adam yakan furta kalma wanda a cikin wannan kalmar akwai neman yardar Allah Maɗaukakin sarki, akwai isar da saƙon Allah Maɗaukakin sarki, akwai faranta wa ran ɗan uwanka musulmi, akwai yaban Allah Maɗaukakin sarki, akwai wa'azantarwa a ciki. Wataƙila wannan kalmar ke baki ma ɗauke ta wata kalma bace mai girma ta fuskan sai da kika shirya mata kika faɗa ko kin sa rai a kanta, amma sai kiga Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka darajar ki sakamakon wannan kalmar da kika faɗa. Wannan kaɗai ya ishe ki falala da zaki samu ɗaukaka da ita a cikin wannan harka da kike na abin da ya shafi da'awa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da sahabinsa Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, idan ban manta ba, fa wallahi la ay yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin ni'am. Ina rantsuwa da Allah, duk abin da ka ji fiyayyen halitta bayan shine mai gaskiya abin gaskatawa yayi rantsuwa akai, to ka tsaya tsai ka ƙara kallon girman wannan al'amarin. Yace la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan, ta dalilinka, ta hanyarka, ta silar abin da ka aikata, Allah ya shiryar da wani mutum guda ɗaya tal ya fi maka alkhairi akan a tara maka garke na jajayen raƙuma. Ku duba fa ku gani, da Allah raƙumi bai cikin dukiyar bahimatul an'am? Yana ciki. Kuma a irin wancan lokacin, kai ba ma wancan ba, har yanzu raƙumi yana daga cikin dabbobi masu tsada masu daraja a gurin Larabawa. To amma sai a kwatanta maka duk wannan yawan alkhairin da kake gani a wannan abun a zahiri, wannan na zahiri ne, na nan ne. Amma abin da yake a gurin Allah Maɗaukakin sarki zaka samu na lada ya fi maka alkhairi sama da wannan dukiyar da za a tara maka a nan idanunka yana ganin ta. Ashe wata ta shirya ta dalilinki alkhairi ne, arziki ne, daraja ce, falala ce, rabauta ce a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Yana daga cikin abin da zai kwaɗaitar da ke ya ƙarfafa miki gwiwa akan abin da ya shafi da'awa shine Allah ya sanar da ke wani ilimi ne, yanzu kuma kina ba da zakkar wannan ilimin ta hanyar fitar da shi. Domin ilimi abin da ake so in kin same shi kar ya zamanto miki abin da zaki ɓoye shi, ba wai taska bace ba, ba wai dukiya bace kaɗai da zaki rufe ta, a'a, dukiya dama ko ta zahiri ai tana da nisabin da in ta kai zaki cire zakka, ko in ma bata kai nisabin da zaki cire mata zakka ba, ana so ki fitar mata da sadaka wadda take ta nafila. To kamar haka ilimi yake, arziki ne da Allah Maɗaukakin sarki ya baki, ake buƙatar ki fidda sadakar shi. Lokacin kuma da duk kika fitar da wannan sadaka tashi, kar ki ɗauka kin yi a maho ne, kin yi a arha ne, kina da lada a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Ya ishe ki falala ki samu dace da addu'ar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yi ma wa waɗanda suke masu yaɗa ilimi, waɗanda suka isar da saƙonsa da ya zo da shi, ya ce naddarallahu imra'an sami'a maqalati fawa'aha wa hafizaha wa ballaghaha. Allah ya haskaka fuskar mutumin da ya saurari abin da na faɗa, ya fahimce shi, ya kiyaye shi, ya haddace shi kuma ya isar da shi. Yanzu ga ɗai hadisin manzo Allah da zaki ɗauka guda ɗaya, ki ma wa wasu ƴan uwanki mata bayani akan shi, su fahimce shi, su fahimci saƙon da yake ciki. Addu'an nan muna sa rai ta sami ki, domin manzon Allah ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Addu'arsa kuma karɓaɓɓiya ce, kuma ya miki Allah ya haskaka fuskarki. Kina ga wannan kaɗai bai ishe ki ki dage a gurin ƙoƙarin sada mutane da alkhairin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi ba?
Ya yi umarni ya ce, ballighu anni walau aya, ku isar daga gare ni ko da me aya ɗaya. Ashe kenan ba wai sai kin tara kushiba kushiba ta littattafai kin haddace su kin sauke su ba, ɗan abin da kika sani sanar, baki san a ina ba. Lokaci bai jiran ki. Ba wanda ya baki labarin cewa sai kin gama NCE nan sannan zaki fito, lokacin yana jiran ki, wataƙila kina gamawa rayuwarki ta ƙare. Ba wanda ya baki labarin sai kin kai wani matakin littattafai masu yawa sannan tukunna wai zaki iya cewa abin da kika sani ki sanar. In dai zaki iya tsaya a iyakar iyakar abin da kika sani, to ana buƙatar wannan daga gare ki. Sannan da isar da saƙon Allah Maɗaukakin Sarki, ki sani cewa kina samar wa kanki ne wani alkhairi, wani haske a tare da ke, wata nagarta ta musamman. Domin Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Babu wani wanda yake maganarsa tafi kyawu sama da wanda yake mai kira ne zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kira zuwa ga hanyar Allah, kuma ya aikata aiki na ƙwarai, kuma sannan ya ce ni ina cikin musulmi, kuma ya tabbatar da wannan a cikin aikinsa. Ashe kasancewarki mai da'awa zai tsarkake bakinki, ana gani in dai da'awarki ta miki tasiri, to maganganun da za a ji daga gare ki za a ji maganganu waɗanda suke na ƙwarai, maganganu waɗanda suke na alkhairi, maganganu waɗanda suke masu kyawu. Wanda ya ɗauki gabara ko ragama na wani ɓangare na abun da ya shafi da'awa, to mu sani cewa ba fa wai yana shan wahala ko yana faɗi tashi ko yana gwagwarmaya ba ne ba a kawai yana tafi a haka. Manzo Allah ya gaya mana, ma yusibul muslimu min nasabin wala wasabin wala hammin wala adhan wala ghammin hatta shaukati yashaquha illa kaffara Allahu biha min khatayahu. Wannan a rayuwarki ta yau da gobe kenan. Duk wata damuwa, duk wani kunci, duk wani halin ni'yasu da zaki shiga, duk wata lalura da Allah Maɗaukakin Sarki zai jarabce ki da ita, da wani damuwa da kunci da fargaba da tsoro, suna zamantowa dalili ne na kankarar zunuban abin da kika aikata. Kina ganin cewa idan har a rayuwarki ta yau da gobe kin samu wannan, ina kike ganin waɗannan damuwa da ɓacin rai da kaza da zaki samu a ɓangaren da'awa zai tafi haka nan? Ƙarin haske ne akan abin da yake na hasken da Allah Maɗaukakin Sarki ya samar. In kina so ki samu nasara a rayuwarki, kina so Allah ya taimake ki, kina so Allah ya shiga lamarinki, kina so Allah kar ya baki da dabararki, to ki zamanto mai taimakon addinin Allah. Allah ya ce, wala yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz. Wala yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz. Tabbas Allah Maɗaukakin Sarki yana taimakon mai taimakon Allah. Kina ganin cewa Allah yana buƙatar taimakon ki? Kina da abin da zaki taimaki Allah da shi? A'a, abin da ake nufi a nan shine taimakon addinin Allah. Allah ya samar da wata ɗaukaka da wata fahimta da wani mamaya da addininsa zai yi a wani guri ta dalilinki. To idan kika yadda kika kasance a cikin wannan alkhairin, ke ma Allah Maɗaukakin Sarki zai taimake ki akan al'amuranki. Zai baki nasara akan abin da kika sa a gaba. Zai kare ki daga abin da kike ƙi ko ake jin tsoro. Zai hana ana so a kai ki ƙasa a yi ta yi, a yi ta yi a kasa, saboda Allah ya zamanto ya kare ki. Dakan kina so ki samu kariyar Allah, ki zamanto mai ɗaukan damuwa ta addini, mai son isar da saƙon Allah Maɗaukakin Sarki, mai ƙoƙarin haƙuri da juriya da dagewa akan isar da saƙon Allah Maɗaukakin Sarki, to sai ki ga kin samu abin da yake na samun nasara da rabauta a cikin rayuwarki da ƙwarin gwiwa akan abubuwa da dama. Yan uwa, abin da ya shafi falala na abin da yake na da'awa yana da yawan gaske. Ina jin a nan gurin na tattaro mana ya kai wurin 20 da wani abu, amma lokacin da nake harara ba zai ba mu dama mu ƙarasa su ba. Zan tsallake in tafi gaba ta ƙarshe, wadda kuma tana cikin gaɓoɓi masu muhimmanci a cikin tattaunawarmu. Yanzu duk mun ji wannan ladan, na tabbatar kaɗan daga cikin waɗannan abubuwan da muka furta, wasu ko in ce dukkanmu ma gabaki ɗaya mun ji mun ƙara zaburuwa akan abin da ya shafi bada gudunmuwa akan addini. Mun ji mun ƙara kwaɗaituwa ga wannan alkhairan a ce mu ma mun same shi. Duk inda musulmi na ƙwarai yake, wallahi yana son samun rabauta, yana son samun lada, yana son samun kusanci da Allah Maɗaukakin Sarki. Shi sa ko mutumin banza ne, idan ka ce Allah ya bamu aljanna, zai ce amin. In ka ce Allah ya ƙara mana soyayya manzo Allah, zai ce amin. In ka ce Allah ya sa mu ga annabi, zai ce amin, saboda kowa yana son alkhairi. To wannan tarin alkhairan, kar mu ɗauka zai zo, kar mu ɗauka wannan roman da wannan lagwadar da aka lissafa kowa da kowa zai same ta. Da'awa da muke gani ba nakiya bace irin wadda ta ji sukarin nan ta cikin kayan gara da kike bantara kina jin daɗi kawai ba. Ba haka take ba.
Wallahi aiki ne ja, ba zallar ruwan zuma ba ne da zaki lasa ki ji zaƙin shi ya tafi har tsakiyar kanki. A'a, wannan zaƙin da kika lasa in kin ji kin ji daɗin shi, to sai kin ji harbinsa. Wannan zaƙin zumar da zaki lasa na da'awa, sai kin ji harbinta. Da haka da'awa tafe take da ƙalubale wallahi fiye da yadda muke tsammani. Kuma ƙalubale yakan sha bamban daga nan guri zuwa nan guri. Ƙalubalen yakan sha bamban daga wance zuwa wance, da damar da wane ya samu, da goyon bayan da wane ya samu, da taimakon da wane ya samu yakan sha bamban zuwa ga. Amma akwai abubuwa da dama watakila wanda za a iya yin haɗaka a kansu. Ko ba a yi haɗaka ba, zai zamanto majority na masu yin da'awa sukan faɗa irin wannan ƙalubale ɗin. Don mu sani cewa ba inda ake samun daɗi sai an zage dantse. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Ashe sai an yi jihadi, sai an zage dantse, sai kin yi mai yiwuwa, sai kin yi kamar kina yi, sannan zaki samu. In ana magana akan ƙalubale na da'awa, musamman a ɓangaren mata yanzu da muke tattaunawa, to za mu iya karkasa ƙalubalen fuska daban-daban kamar haka. Na farko, ƙalubalen ki naki na karan kanki, ke ke kaɗai ba tare da wani ba. Kar ki ɗauka kawai daga kin ƙulla niyyar nan kin tashi shikenan komai ya ƙare. A'a, za ki iya samun ƙalubale na da'fu thiqa, rashin yadda da kanki lokacin da kika zo za ki yi da'awa. Ki ji kina jin rauni. Ba ina nufin cewa ki yadda da kanki ki kai kanki har matakin da kike ganin ke kin fi kowa iyawa ba, ko ke kaɗai za ki iya, ko ke ba za ki kuskure ba. Sai dai ina nufin rashin yadda da kai ta fuskar tsoro. Wannan zai sa duk wata 'yar matsala da ta zo ta ɗan kawo miki farmaki sai a wurgar da ke, a mai da ke gefe, ke kuma sai ki ji shikenan an ci ki da yaƙi, sai ki matsar da makamanki. Duk wadda za ta shiga da'awa ana buƙatar ta yaƙi tsoron da take da shi, ta yaƙi fargaba da za ta iya samunta, ta yaƙi raunin da take da shi ta kowace fuska. In kina da rauni, to ki ƙoƙarin ki yaƙe ta. Ina da rauni a ɓangaren karatun Ƙur'ani, zan yaƙe shi, domin da'awa ba ta yiwu ba sai da Ƙur'ani. Ina da rauni akan hadisan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dole in yaƙa, in ƙara zage dantse gurin koyar wannan. Ina da rauni akan magana a gaban mutane, dole in yaƙi wannan raunin. Ina da rauni gurin kaza, gurin kaza, gurin kaza, dole in yaƙe shi in dai na yadda zan yi ɗin. Amma bai yiwuwa in bi rauni na kuma in ce ina so in kai inda nake so na kai. Dole sai an zage dantse sannan za a samu abin da ake so. Da haka dole ki zama wathiqatun min nafsiha. Kin yadda da kanki, ki ji cewa eh, ina so in ƙarfafi zuciyata, zan iya. Ki nemi taimakon Allah Madaukakin Sarki akan wannan ki wuce. Da haka wannan yana cikin ƙalubalen ki, ke wannan ke ce mai aikin, kuma ke kaɗai daga gurin ki matsalar take, kuma daga gare ki ne maganin yake. Ba wanda zai zo ya miki maganin wannan ƙalubalen in kina cikin shi. Abu na biyu shine raunin fahimta da raunin gane menene abin da yake zuwa yake dawowa a yau da goben rayuwa. Ba za ki zo ba ki da fahimta na abin da yake a cikin rayuwar mu ta yau da gobe ba, da ƙalubale da matsalolin da ke suka iya taɓa ki a cikin zamantakewa ki, ki rasa yadda za ki da su, kuma baki nemi maganin su, kuma ki ce kina so ki da'awa yadda kike so. Idan kina da damuwa, cikin sauƙi idan baki samu ƙwarin gwiwa kin fahimci matsalar ki, kin san ina zaki ki maganin ta ba, kuma ki zo ki ba da abin da ake so a bayar na da'awa. Nan da nan wannan zai yi tasiri, hotonsa zai fito a cikin abin da kika sa a gaba. Ko da mutane ba su gane wance tana cikin damuwa ba, amma raunin wannan abin zai shafi quality ɗin abin da zaki bayar na saƙo da kike so ki isar, sai ya zamanto yanzu ke da kanki kin raunata tafiyar ki da karan kanki. Zaki iya samun ƙalubale na abin da ya shafi ke a karan kanki, ya zamanto kina yi ma wa da'awar kallo na raini. In na ce kallo na raini, ma'ana kin ƙanƙanta nauyin abin da kika sa a gaba. Kin ƙanƙanta girmansa, kina ganin abu ne mai sauƙi. Ba mai sauƙi ba ne ba, abu ne babba. Ki ɗauke shi a matsayin babban saboda ki shirya mishi. Amma lokacin da kika raina shi, kike ganin ba a bakin komai yake ba, to sai ya baki mamaki. Hausawa sun ce wai ɗan hakin da ka raina, wai kishi ke me tsone maka ido. Amma in kin ɗauke ta a matsayin babba na ce ai wannan babban abu ne, yana buƙatar shiri, yana buƙatar tsari, yana buƙatar samun ilimi, yana buƙatar fahimta, yana buƙatar shawarwari, yana buƙatar kaza, to sai ki shirya wannan al'amarin ki samu abin da ake so a samu. Abu na gaba cikin matsaloli da mata ko ƙalubale mata masu da'awa sukan faɗa, akwai aljahlu bi fiqhil awlawiyat. Jahiltar yaya ne ya kamata in tsara nauye-nauyen da suke kaina, wanne ne yafi muhimmanci? Number one.
Sannan mai biye masa, sannan mai biye masa, sannan mai biye masa. Lokacin da na zo na samu kaina a wani rintsi, a wani matsi, to me ya kamata in fara fifitawa? Wannan wajibi na ne, gidana, iyalina, mijina su ne a farko. Wannan ko babu ni, yan uwa da ake tare za su iya riƙe wannan ɓangaren. To bari in ji da wannan rintsin da aka shiga. Misali, kun shirya za ku tafi wa'azi, ke da yan uwanki yan ƙungiyar da'awa. A safiyar da za a zo a tafi wannan wa'azin, kawai sai kika tashi a gida mijinki bayi da lafiya. A nan gurin wanne ya kamata ki fifita? Wanne ya kamata? Na ji duk kowa ta ɗan yi shiru. Wanne ya kamata ki fifita? Miji. Saboda wannan in kin tafi ba wadda za ta yi miki, ko kina da abokiyar zama, watakila in ranar ki ce aikin ki ne, ki tsaya ki yi aikin ki. Wannan shine al'ahammu, wannan kuma muhim ne. Shi kuma muhim ɗin nan ko babu ke, ƴan uwanki za su iya riƙe shi. Allah ya sa misali na ya fito fili. Da haka in baki da wannan dabarar, baki sa nan ba, kina da babban ƙalubale. In ba kya iya tsara rayuwarki ta abin da ya shafi waje da cikin gida, kina da ƙalubale mai girman gaske akan abin da ya shafi tafiyarki ta da'awa. Da haka dole ki samu wannan fahimtar, dole ki samu fiqhul awlawiyat, tsara me abubuwa ɗin da suke masu muhimmanci akan abin da yake ya fi muhimmanci. Abu na gaba shine yakan zamanto ƙalubale a gurin mata masu da'awa yanzu, shine qillatul mahara. Ma'ana wani rauni da akan samu gurin abubuwa waɗanda suka zo na zamani na dabarun gudanar da al'amuran da'awa, ko da ba da'awar kai tsaye ba, abubuwan da sukan taimaka gurin ƙarfafar da'awar. Yanzu muna da abubuwa da an yi amfani da su kamar ƙarin gishiri ne ko ƙarin kayan ɗanɗano ne a cikin abinci. Idan an ci abincin babu su, wataƙila ba za a ci abincin nan ba zai ci ba, amma an ƙara su abincin zai fi armashi. Idan ke kika zamo kina abin nan na Malam Bello ya ba Allah ƙara lafiya ce left behind. Idan an bakki a baya, baki da wayewa ta abubuwa na zamani gwargwadon hali, baki da sanin na wasu dabaru da ake bi wurin ƙoƙarin a fahimtar da mutane abu, baki da sanin yaya ne skills ɗin da ya kamata a ce kin bi gurin ribato mutane, to za a barki a baya sosai. Da haka ana buƙatar ki zamanto mai ƙarfafa kanki, mai toshe wannan raunin da yaƙarsa ta fuskar sanin menene abin da yake zai ƙarfafe ki a matsayinki na mai yin da'awa, sawa'un ke ke kaɗai ce ko kuma tare da abokan da'awar. Misali yanzu barin buga mana common misali da kowa zai fahimta. Duk mun yadda kafofin sada zumunta suna taka rawa gurin isar da alkhairi ko ba sa takawa? Kawai ni sai yanzu in ce wallahi ni WhatsApp ɗin nan ban iya ba, ke ni bai dame ni ba, zan yi ba. Ba kwa ganin cewa zai kawo wani tasgaro ta wata fuskar? Saƙon da yanzu ake isarwa a cikin wayoyi, don Allah da baka ana isar da su? Yanzu in aka ce a ƙidaye da 'yan cikin masallacin nan da na waje da suke rumfuna, wataƙila za a iya ƙidaye adadin da za a iya cewa ga wani misali a ce mutum 1,000, misali nake mana. A nan idan muka tattauna da junanmu akan wasu abubuwa, muka tashi muka tafi nan mu muka tattauna, sai wa'inda Allah ya ba ma wa damar su isar da shi zuwa ga waɗansu. Amma lokacin da yanzu gashi a nan gurin an sa waya ana ɗauka, nan an sa, ba mu san adadin mutanen da suke sauraron mu daga nan ba. Sannan wanda aka ɗauka za a ajiye ko wanda aka yi recording da waya za a yaɗa, ba mu san adadin mutanen da za su ji ba. Mu ma da muke tare a nan ɗin, wata rana in muka ɗauka muka sa sai zama mana bita. To sai kawai yanzu misali ni sai in ce kai ni duk ban yadda da wa'innan abubuwan ba, yahudanci ne, duk ba za a ɗauka ba, za a yi wannan ba. Ban ka taksiri ba, na kawo. To irin wannan nake mana misali akan shi. Abinda duk zamani ya zo da shi ba tare da ya saba ba wa addinin musulunci ba, kuma abu ne da in an yi amfani da shi za a samu a ƙarfafi abin da ya shafi da wannan, to kar ki hana kanki cikin wannan ƙalubale. Na biyar, ina jin wanda yake a cikin naki ƙalubalen na karan kanki, ƙalubalen girman kai. Jin kina sama, jin kin fi su, sai da ni, ni na iya, na fi kowa, in ba ni in an yi ba za a ga daidai ba. Wannan yana cikin abin da yake kawo wa ma masu da'awa farmaki. Ba wai ke ba, ba wai ita ba, ba wai ni ba, kuma ba yau ba, ba jiya ba, shekaran jiya ba, tun katin haka wannan matsalar take. Ƙoƙarin da sheɗan yake yi kullum na sai ya raba mu da tsarkin aikinmu, ya zare mana ikhlasi a cikin ayyukanmu, bai fasa ba kuma ba zai fasa ba. Da haka yanda ya ci galaba akan wasu a baya, kuma yanda wasu suka dawwama suna yaƙar shi har rayuwarsu ta ƙare, mu ma zai iya cin galaba akan mu. Da haka dole mu dawwama muna yaƙarsa. Sai kin yaƙi sheɗan fafur, domin wanda yake yin aikin alkhairi sheɗan ya fi kawo mai farmaki sama da wanda yake na sharri, don wanda yake sharri dama nashi ne.
Tawagar shi ce, bai da duty a kansa. Amma ke kin zo kin ce za ki kira mutane zuwa ga alkhairi, sai zo ya sa miki riya, ya sa miki ujbu, ya sa miki sum'a, ya sa miki takabbur, ya sa miki kaza, ya sa miki kaza, sai ya zo ya raba ki da aikin ki, kin wahala, ki tashi a babu. Da haka wannan yaƙin wa zai yi wa wani? Ke za ki yi mawa kanki gurin ƙoƙarin tsarkake niyyarki da ikhlasinki ga Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan kaɗan daga cikin ƙalubale wanda suka shafe ki ki a karan kanki. Society ɗin da kike rayuwa a cikinsu, kina da ƙalubale masu yawa daga gare su. Idan kina cikin society ɗin da al'adu da gargajiya sun yi kaka gida a ciki, ki sani aikinki ba ƙanƙani ba ne ba wallahi. Sai kin yi haƙuri, sai kin jure, sai kin kai zuciyarki nesa, sai kin yi da gaske kamar kina yi. To wani lokacin sai kin mai da kanki kamar baki gane ba saboda a zauna lafiya. Sai kin bi da dabaru, kin bi da hila, sannan zaki cin musu. In dai kina rayuwa a cikin irin wannan society na 'yan gargajiya, ki sani cewa dutin da yake kanki na da'awa ba irin wanda take rayuwa a cikin 'yan birni masu fahimtar addini ba ne. Da haka wannan ƙalubale ne da zaki iya samu daga society. Zaki iya samun ƙalubalen kallon raini da mutanen mu suke da shi. In an ce wacce 'yar islamiyya ce, mai wa'azi ce, mai da'awa ce, wallahi wani lokaci wani abin da za ka yi karo da shi, idan baka yi da gaske ba ma sai ka zubar da hawaye. Haka ne ko ba haka ba ne? Sai a dinga ganin ki wata 'yar ƙauye, wata bagidajiya, wata outdated, baki iya ba, ba kya ganewa. Ko a gurin taro ne ko a gurin bikin kin shiga da hijabi, sai a dinga miki wani kallon biyu ahu ake, ana ganin ki wata me 'yar ƙauye ce ki. In baki yi da gaske ba, wannan abin da ake miki sai ya sa ke ki watsar da wanda kike kai. Da haka wannan ƙalubale ne da dole shi ma sai kin yi ƙoƙarin kin haɗiye shi, kin shanye shi, domin za ki iya samun shi a kowane lokaci. Za ki iya samu daga 'yan uwanki mata ƙalubalen cewa har yanzu mata su yi da'awa, akwai wanda a raina suke ganin wannan. Su sun yadda za su ji wa'azin, sun yadda za su yi karatu a cikin gida yake, ya ke mai da'awa. 'Yan uwanki da makusantanki da ya kamata su taimake ki akan wannan abin, su ne za su ƙi taimakon ki, saboda Allah ya gani da gaske kike yi. Sai ki samu matsala da wani, ki samu da wani, abin da ke buƙatar a taimake ki akai, a ƙarfafe ki akai, sai a taɗiye ki ko a yi banza da ki, a bar ki akan a ƙi kula ki. Wasu wallahi matan masu da'awa, wasu daga mazajensu suke samun irin wannan, ba goyon baya, ba ƙarfafawa, ba appreciating, ba kaza, ba kaza. Idan baki da gaske ba, sai ki samu matsala akan wannan. Da haka duk wannan yana cikin abin da zaki iya samu a ƙalubale a society ɗin da kike a rayuwa a ciki. Za ki iya samun ƙalubale ta hanyar ɗaukar nauyin da'awar ita karan kanta. Da'awa sai da dawa, kamar yadda ake faɗa. Wani lokaci abin da za ki ɗauki nauyin da'awar, kina buƙatar littafi da za ki karatu, kina buƙatar littafin da za ki karantar da ɗalibanki, kina buƙatar waya da za ki bincike watakila a zamanance ki gano me malamai suka ce akan kaza, kina buƙatar data da za ki sa a wayarki ki sassauke karatuttuka ki ji, kina buƙatar kuɗin da za ki biya ki je makaranta, kina buƙatar transport da za ki wurin neman ilimi. In babu, akwai ƙalubale ko babu? Akwai ƙalubale. Ita karan kanta da'awar, watakila lokacin da kuka ɗauko wani program kuke so a zo a taimake ku, ga alkhairin program ɗin nan, al'umma za ta amfana da shi, amma wanda ya kamata a ce sun taimaka muku ba za su taimaka muku a kai. Shi ma wannan ƙalubale ne. Don mu san cewa ita karan kanta abin da ya shafi economy shi ma yana da ƙalubalen da yake da shi a cikin abin da ya shafi harka ta da'awa. Wallahi ƙalubalen da'awa yana da yawan gaske. Ko rabin abin da na tattaro za mu yi magana a kansa akan ƙalubalen da'awa ba mu ɗauko ba. Tun ɗazu ake nuna min lokaci yayi, kuma ni ma ina kallo a gabana lokacin mu ya ja. Amma dai abin da nake so in ja hankalin su Amira da aka naɗa su yanzu da 'yan sauran ƙungiyoyin mata, masha Allah, na ga ga 'yan Form 1, ga 'yan ina, waɗanda iyayenmu ne, kakanninmu wasu tuntuni tun kan a haife mu suke cikin majal ɗin da'awa. Duk wannan abun da nake faɗa yanzu, inda za a bi ɗai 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 a miƙa, wata in ta gaya mana wani abun sai mun ji kanmu ya kulle na irin ƙalubalen da aka samu. Domin koyaushe ana ɗan yin gaba, ana samun sauƙi, ana samun wayewar kan mutane, ana ƙara samun damammakin da da watakila in suka gaya mana irin rintsin da suka shiga a ciki, yanzu mu ba mu gan shi ba ma. Yanzu abun kuma ya canja wani salo na musamman. To duk waɗannan abubuwan mu tattara su mu gane cewa duk wanda ya ce zai ce Allah ya ce, zai ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, zai ƙoƙarin ya kawo gyara a cikin al'umma akan abin da yake faruwa na abin da ya shafi gyaran tauhidi, gyaran aƙida, gyaran tarbiyya, gyaran mu'amala, gyaran zamantakewa, To ya kwana da sanin cewa ya ɗauko abin nan da mu a Kano ake cewa Dala ba gammo. Kun san dutsen Dala na Kano ko? To a ce ka ɗauke shi ba gammo da zai ma rage maka gurin-gurin ɗin dutsen akan ka, aiki ne ja ba na wasa ba. Amma kuma a ƙarshe alkhairin da yake cikin aikin, ladan da yake cikinsa, roman da yake cikinsa yana da yawan gaske, wanda shi ya kamata mu dinga hangowa, sai ya kwaɗaitar da mu, ya ba mu damar da za mu yi ƙoƙarin mu ci maganin waɗannan matsaloli domin mu riski abin da muke so mu riska. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da dukkan sunayensa kyawawa da siffofinsa tsarkaka, mata da muke tare a wannan masallacin, ya sanya kowace a cikinmu ta zamanto jakadiyar addini ta alkhairi a inda ta samu kanta. Ki zamo mai da'awa a gidanki, mai da'awa akan 'ya'yanki, mai da'awa akan maƙotanki, mai da'awa akan 'yan uwanki mata. Kar ki zamanto mata waɗanda sun zamanto ƙarin zero ne a cikin al'umma. Mun gaji da zeros, yanzu number figures muke so. Mun gaji da taron mata waɗanda suke zaune kansu a kulle, ba za su nemi ilimin addini ba. Muna buƙatar mata wanda za su waye addini da rayuwa saboda mu canja al'umma, saboda mu samu yara waɗanda za su taso masu ingantacciyar tarbiyya, masu kishin addini, waɗanda addini zai ga sauyi a kansu. Kowa ya san halin da ake ciki a arewacin Najeriya, rashin tarbiyya, matsalolin tsaro, matsalolin kaza, wanda duk waɗannan yana komawa ne zuwa ga barin hanyar Allah Maɗaukakin Sarki da aka yi. Da haka da ku, da ke, da ni, da su waɗannan duk da suke cikin gidaje, idan muka ce da gaske za mu kawo canji, za mu iya kawowa, domin mata su ne rabin al'umma kuma su ne masu tarbiyyantar raguwar rabin. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mana albarka a cikin manufofinmu da alkhairi da muka sa a gaba. Abin da na faɗa na daidai, Allah Maɗaukakin Sarki ya bani lada kuma ya sa mu yi amfana da shi baki ɗaya, ya sa mu yi tarayya a cikin ladan. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe min. Ga takarda ta shigo, ‘yar uwa tana cewa da Allah a sanya ta addu'a akan marasa lafiya da take da shi, ko kuma ita ce mara lafiyar. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da dukkan sunayensa kyawawa, shine mai warkarwa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba wa marasa lafiyar mu lafiya, masu lafiya kuma Allah ya ƙara musu lafiya, ya kuma ba mu ikon amfana da lafiyar da ya ba mu akan abin da yake neman yardarsa ne. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.